الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأزواجه وذرياته وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau muna 16 ga watan Rabi'u Thani, hijiran manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam 1446, wanda ya haka ne ko? Wanda ya daidai da 19 ga watan 10, miladiya 2024. Allah tabaraka wa ta'ala muke roƙo da ya mana dace da dukkan alkhairi na duniya da na lahira domin tsarkin sunayensa. Muna gode ma Allah tabaraka wa ta'ala wanda cikin ikonsa da yardarsa muka zo zuwa ga wannan lokaci da za mu ɗora game da abin da aka fara wannan littafi wanda ake ce ma Iqazu, wato ulul himamil aliya, wato ila iktinamil ayyamil aliya, ay khaliya, wato yanda za a faɗakar da, wato iqazu ulul himami, yanda za a faɗakar da ma'abota himma al'aliya, wanda himma maɗaukakiya, ya za a yi a farkar da mutane, a jawo hankalinsu wajen su zama a faɗake, ila iktinamil ayyamil khaliya, yanda za a yi a ci riba cikin waɗannan 'yan kwanaki da za su wuce. Waɗannan 'yan kwanakin nan da za a ba mutum sittuna aw saba'una, sannan kuma ya zama da sun wuce an ci moriyarsu, ya za a yi? Ku diba mafifita fa daga cikin halittar nan waɗanda a cikin wannan al'umma babu kamar su, shine namba na farko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma shekara 63 yayi. Mabiyinsa in aka cire manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan al'umma sai sayyidina Abubakar, shi ma 63 yayi. Namba na uku, ko wanda za mu ce bayan manzon Allah namba ta biyu, tun daga sayyidina Abubakar sai sayyidina Umar radiyallahu anhuma, shi ma 63 yayi. To Ali bin Abi Talib shi bai ma kai su ba ma. Shi bai ma kai su ma 60, shi 50 da wani abu. Da shida ko? 56. Shikenan an gama. Kuma in ka tafi wurin nan, ka je ka ga yadda yanzu wurin yake, sannan kuma ka je kusa ka ga su kuma inda suke, sai ka ƙara gane cewa gidan nan ba komai ba ne. Da wani abu ne da an ba su sun more wannan wurin. Amma yanzu ka je ka ga wurin, yadda yanzu inda za a tada wasu daga cikin sahabbai su ga irin yadda aka yi ma wannan wurin, to ƙarshen ta wani sai ya ce alhamdulillah, yana tsammanin aljanna ce wataƙila an riga an yi su. Saboda ko a mafarki mutum bai tunanin wurin ne ya zama kamar yadda yake. Amma saboda a nuna mana duniyar nan ba komai ba ce, ba a bar su aka ce a bari a bari su more wannan wurin su ga yadda za a yi ba. Na haka ni dai abin da nake jawo hankalinmu a kai, mutum ya tsaya kawai ya kalli me zai yi cikin waɗannan 'yan shekarun, 'yan ayyamul khaliyan nan. Ku diba can a lahira fa in an je, kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliya. Ku ci ku sha kuna masu jin daɗi saboda abin da kuka gabatar 'yan kwanakin nan da suka wuce. Waɗannan 'yan kwanakin da suka wuce, a wurinmu ne ma suka zama kwanaki, a wurin Allah ba su zama kwanaki ba, don ko kwana ɗaya mutum ba zai ci ba. Sai ka ci shekara, shekara, ka yi shekara 1000 a duniya, sannan a lissafin Allah ka ci kwana ɗaya. Wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun. Kwana guda a wurin Allah, to sai an yi shekara 1000 a namun lissafin, sannan a wurin Allah aka yi kwana ɗaya. To yanzu yau mutum ya yi tunani kwanakin da ba su kai kwana ɗaya ba, ya wulakanta rayuwar shi, ya je ya shiga wuta, ko da ta aka yi a wuta ya kwana ɗaya, a lissafin Allah shekara 1000 kenan. Wani wurin ma aka ce fi yaumin kana miqdaruhu 50,000 sana. A wancan yinin gwargwadon shi shekara 50,000. Yau aka ce mutum ya shiga ya je wuta ya kwana ɗaya, ya shiga uku. In kuma mutum yana so ya gwada, ya gwada yau ko a ta duniya ce a ce ya kwana ɗaya cikin wuta. Tun ya auna ya gani, wannan ta duniyan nan wanda sai da aka tace, aka tace, aka tace, sannan ta zama ta duniya, a ce mutum ya kwana ɗaya a ciki.
Shafi na nawa muke za mu ɗora? Shafi na 8 ba a yi ba ne? Tau. Saboda haka wannan abun nan ne, mun fara abun nan, faslun ne, hikamun wa fawaid wa mawa'is. Hikimomi za mu kallo da wasu fa'idoji da wasu wa'azoji, man ma fara su ai. Za a kawo mana maganan hikimomi da wasu irin fawaid da wasu irin mawa'is, wa'azoji wanda mai ƙwaƙwalwa, wanda Allah ya taimake shi da rabo zai ji, ko wanda Allah ya taimake ta da rabo sai ta ji. Wanda baya da rabo ba yadda za ka yi da shi, duk abin da za ka gaya mai ba zai ji ba. Qila li ba'd ulama, an ce ma wani daga cikin malamai, lima tarakta majalisatan nas, me yasa ka daina zama da kowa? An samu wani aka gan shi da yana zama da mutane, yanzu sai aka wayi gari ya ware kanshi, baya zama da kowa, ya koma yanzu baya zama da kowa. Aka ce lima, saboda mi tarakta mujalasatan nas, ka daina zama da mutane? Qala ma baqiya illa kabirun ay yatahaffazu alayka aw saghirun la yuqiruka. Yace yanzu ba abun da ya rage illa kabirun ko ya tafizu alaika, wanda zai kura ma ido yana kiyaye bi kake yi, mi kake yi, ba mai daraja kenan, ko kuma saghirun la yuqiruka, shi ko kuma dan ƙarami wanda bai ganin girmanka. Shi babba wanda ya rage, babban nan wanda zai tsaya yana kallon me kake yi, me kake, menene abin da ka samu, menene kake yi na kirki, wanda zai ga cewa wataƙila inda za ka yi tunani ya kamata ka yi, wanda zai kula yana kallon rayuwarka me za ka yi, ko kuma abin da yana neman inda zai samo abin nan ɗinka, domin alaika ne matsala ce. Aw saghirun la yuqiruka, ko kuma ɗan ƙarami wanda shi kuma bai ganin girmanka. Shi babba neman ina zai kamo ka kai ke kai ma ya ga menene ma za ka yi wanda yake ba daidai ba, in baka yi sa'a ba ya ja ka ka faɗa cikin abin da ba daidai ba, ko kuma ɗan ƙarami wanda shi kuma bai ganin darajarka. Shi yasa wasu daga cikin abin nan suka rubuta littafi al-uzla. Idan ka ga irin wannan masifar ta kai lokacin Hassanul Basri rahimahullahu ta'ala, sai aka kawo mai ƙara, aka ce ga wani mutum yanzu bai zama da kowa, sai dai ya zauna cikin, sai ya zauna kawai koma cikin masallaci. In ya je masallacin nan da ayi sallah tashi koma gefe ya zauna. Aka tambaye shi me yasa, ya ce to shi yanzu abin da ke gaban shi, ko dai ya yi zama ya tuno da zunuban shi ya kuka, ko kuma ya yi zama ya yi tunanin nemomin da Allah ya masa ya ga ko zai gode. To daga nan me za a yi? Menene matsalar ne? Kuna ta magana, me kuke so? Saboda haka idan shafi ne, shafi na 8 muka ce. Don haka waɗannan matsalolin su ne guda biyu. Ya ce shi yanzu abin da ya zaunar da shi cikin masallaci kawai ya tuno zunuban shi ya kuka kawai, yanzu shi ne abin da aikin da ke gaban shi, ko kuma ya dubi ni'imomin da Allah ya masa ya ga yana godiya. To ba ni da wani lokacin da zan iya warewa bayan nan kuma in ba wani. Ku daure kawai ku gane, kuma sai kowa shi ma ya auna kanshi. A masallaci bai magana da kowa sai koma gefe. Aka tambaye shi me yasa, ya ce abin da yasa yanzu aiki biyu ke gabana. Nan ba na farko in tuno zunubai na in yi kuka dan na ga shekaru na, na ga iya inda na ɗebo, ko kuma in kalli ni'imomin da Allah ya yi man in yi godiya. To ban da lokacin da zan ba wani ana. Sai Hassan al-Basri ya fashe da kuka ya ce duk karatun da na yau sai yau na iya, yau ne ma na gane karatu, duk da abin da ake a karanta mana yau kai ne malamin, kai ne ka koyar da mu karatu. Kun ji su yadda suke. Sai mu koma auna. Abdullahi ibn al-Mubarak an gan shi yana zama da an yi sallah sai ya tashi daga mutane, fita da koma wani wuri. Aka tambaye shi, baka zama cikin mutane yanzu, baka zama? Ya ce kai, abin ya kai tsanani, yanzu na koma ne ina hira Da sahabbai da tabi'ai su kawai ni in ba su kake hira da su ba, ka shiga uku a wannan zamani. Aka ce to ai ba saura, shi ma tabi'in ne, to ai ba sauran yanzu, ba saura, mu kai muka sani. Ya ce maganganun su nake zuwa ina bi, ina bin littattafai, abinda suka ce in ɗauka, abinda suka ce ai in yi, shi ne kawai abokan zama na yanzu. Fa fi zalika sai ya zama mun falyatabi ulul albab, mai hankali ya je tunani. Babu yanzu wanda zai ɗauki sanda ko wani makami ko wani abu ya bi ka akan sai ya tsare ka, ko ya bi ki akan sai ya tsare ka ya ga ya kake yi. Kowa shine ya san yanda zai. Alkayyisu man dana nafsahu, kullum mai hankali shine wanda yake tsayawa yana lissafi makanshi, yana tsayawa yana kallon menene yake abin da yake a kansa. Wasta'adda lima ba'da al-maut, sannan kuma yana tanajin dan abin da zai zo bayan mutuwa. Wa taraka ala Allah al-amani, ya daina godace godacen ƙarya. Abin da baka yi ba kai ta cewa kai abin nan ne, an magana ka ce a ai ba komi. Ba wanda ya san ba komi sai wanda ya shiga hannu sannan ya ga ya sulle. Ba wanda ya san ba komi. Na haɗu da wasu lokacin ina dawowa, na gamu da su, suka wani ya zo ya mana wa'azi babba. Na riga na yi magana, amma tun da ya zo shi ma zai ƙara mana. Ya ce abin da ya lura da shi a wannan wurin ya tuna mai lahira, domin yanzu mutum daga ɗaki idan zai taho gida, daga nan in ka tafi kana tsoron ka je ta a bincike ka a Kano a inda za ka wuce. In ka je ka dawo za ka so 'yan abubuwan da ka kwakwaso. Tun daga ɗakin ka kake kiran masu awo su zo su auna masu auna su gani, su ce ma me ka ɗauko, su auna ma wanda za a daddanne a daddanne, don saboda kada ya wuce wannan kilo ɗin. Ranan sai da wani bako ya gaya man, ya ce shi ya daina bin wani airline kwata-kwata, ya ce har abada ba zai ƙara bin shi ba, saboda abin da aka yi ma abokinsu. Abokinsu babban mutum ne, sai da suka zashe kuka da hawaye. Ya ce aka zo za a zo tasha jirgi, aka ce masu ba Zamzam. Shi kuma ya ce to ai shi bai ɗauko komi ba, baya da hand baggage, bai da komi, sai ya ɗauko Zamzam guda ɗaya ya haɗa da wani ɗan ledan abin shi ya riƙe a hannu, yana ganin bai da komi. Manajan nan ya zo ya gani, wai manaja kuma mahaukaci, ya zo ya ga Zamzam ɗin, ya ce wannan nawaye? Aka ce nashi ne. Kawai sai ya ce kawo, ya kawo ticket abin nan ɗin shi, kawai sai ya yi rubutu a jikin abin shi, ya ce kada ba shi boarding pass saboda ya karya doka. Na ce to me matsala, da ba sai su ƙwace Zamzam ɗin ba kawai? Ya ce ai shi wannan mara mutunci ne. Haka ya ce kawai mutumin ne ya koma gefe, aka gama duk abin da za a gama, aka shiga jirgi, aka washe tsaye shi kadai. Ya zubar da hawaye, ya ce ni ai man abokan har sun sallama, suka haɗa daloli suka bashi, suka ce kawai ka je ka sai wani ticket ɗin, ka ƙyale mutanen nan. Yayi kuka da hawayen shi, ce yanzu mutanen nan kawai dan to menene ma? To ka kalli matsalan fa. Malam manajan nan babban yana kallo, ya zo ya ga za a jirgi zai tashi zai abin mutumin nan, ya zo ya ce menene? Ya ce ga abin da ne. Ya ce to wannan menene matsala? Ya ce to gashi dai abin da mutumin ku yi min. Har an kulle kantan nan, ya je ya buɗe ya sassanya mai abin shi, ya ce ya bashi boarding pass, ya ce gashi ya kai haƙuri. Ya suka gan shi a jirgi kawai ya shigo. Ya ce daga yanzu ko sunan su bai so ya ji. Abin da nake so ku lura nan, da muka zo wannan karan, aka zo da kayayyakin nan, aka zo yau suka yi sauƙi, ba su matsa mutane ba, ba su sa ma abin da wasu. Wani da ya zo da ya ga an zo wurin da kaya riki-riki, da ina so ku gane abin da ya gana da kaya riki-riki, kawai sai pretending. Ni na san shi lafiyar shi lau, wallahi na san shi kafin ma mu zo airport, na san shi yana ta yawon shi. Amma da ya zo wurin ya ga irin kayan da ya zo, kawai sai ya bare ƙasa, kawai ce shi bai da lafiya, ya zube ƙasa, aka yi ta tarere shi raga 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 raga, saboda in an zo a ce wannan kayan maridu ne ko ce shi bai da lafiya. Da aka wuce wurin, lafiyar shi lau, ya tashi ya ci gaba da hidimar shi. Duk na gan shi, na gan shi kafin a zo nan, na gan shi sadda ya kwararrafe, na gan shi sadda ya warke ga rashin lafiya. Sai Allah ya sa suka aka Allah ya bada abin nan baranan, kuma sai abin da suke na tsananin inda za su gwada duk ba su yi ba, ba su ma sa sha wurin ba, ko abin gwada ba su sa ba. Wannan abin da zai nuna mana shine yanzu lokacin da zaka baro can gida, duk wanda suka je aikin haji sun san wannan, in kana da kaya, tunaninka yau yadda za a yi yau kayan nan ka wuto ba su tafke shi, domin a nan ne ake zubar da kaya. Za ka so abun da kake so, idan aka zo wurin aka ce ba za ka wuce da shi ba, sai dai kawai kai Ka ture ka gefe, kai ne ka san me za ka ɗebe ka zubas. Ka dawo a ƙara gwada a ga yayi, in bai ba a ƙara ɗebewa a zubas. Ko kuma a lissafa ma ka biya. A ce guda kaza ne, ka ce ko nawa ne abin da aka rin kai, ga kuɗin ka za ka biya in sun ga dama. Sare kai masu ga dama su ce ka jira, ba su da wannan magana yanzu da kai. To na? To shine ai dama. Ba dai akwai da yadda za a yi ba dan alama a tura ka, to yau in lahira ne ya za a yi? Ranan da za a je lahiran nan ba wanda zai auna ma aikin nan kafin a cire ma rai. A ce a auna ka gano ba za ka yi nasara ba dan ka tuba ko dan ka yi wani abu. Ka gano kayan da za ka ɗauka. Kuma yanzu a nan akwai trolleys waɗanda in ka zo da kayan da ka zo sai ka jawo ka ɗauki kayan ka ɗora bisa. Kai ta gungurawa. Ka tura kayan nan komin yawansu, in ya cika ka ƙaro wani. Ka cika ka tura ka gungura. A nan ɗin ma aka ji ana bin layin nan, in kana gungurawa, in kayan ka biyu, in ka gungura ɗaya, kafin ka dawo sai su shiga gabanka. Mutanen ba ruwansu da cewa wai kai ga, sai su wuce gabanka kawai, sai dai ka koma baya kuma da wannan guda ɗayan. Saboda kowa na sauri ya wuce. A nan fa kenan wannan wurin abin da duk gaba ɗayan an yi ba za a kai awa 24 ana wannan ba. Yau ka gaya min an taru duk duniyan nan gaba ɗaya, mutum ya ɗauko kayan da ba abin gungurawa sai dai ka ɗoro su bisa kai, komin nauyinsu sai ka ɗauko su. Kuma ba a yi ma gwaji ba kafin ka je wurin, sai da ka je wurin sannan za ka gano, ko kuma sadda za a cire ran, kafin a cire ma ran nan sai ka gano ina za a yau. In za a wuta ne ka sani, in za a aljanna ne ka sani, ko kin sani kafin a zare ma mutum rai. Kuma ba yadda za a yi a ƙara ma mutum minti ɗaya a warware. Waɗannan kayan kuma su za ka je ka ɗauka ranar. Kowa ya shirin abin da zai iya ɗauka, kowa ya daidaita ya gani. Kamar yadda na sha gaya maku, in dai an yarda za a tsaya gaban Allah tabaraka wa ta'ala yawmal qiyama, yawmat tanad, ran da za a tsaya gaban Allah nan, kowa in ya san za a tsaya nan ya tanajin amsar da zai bayar. In mutum ya yarda za a je a yi aiki a wurin nan a auna, to ya nemi abin da za a auna masa. In ka yarda za a ba da littafi a ce ga na 'yan hannun dama, ga na 'yan hannun hagu, kowa ya zaɓi ina yake so ya anshi nashi. In mutum ya yarda akwai wuta akwai aljanna, to ya zaɓi wacce yake so tun yanzu. Kowa ya makan shi wannan. Ya fito? Wa min su'il adabi fil mujalasa, yana daga cikin mummunan ladabi wajen zamantakewa, wajen zama, an taqata ala jalisika hadithahu aw tabdiruhu ila tamami maftada'a bihi turiduhu annaka ihfaz lahu minhu, ahfazu minhu. Yace idan yana daga cikin mummunan ladabi na zama, in kana zama, dama ba hikimomi da fawaid aka ce za a mana ba, ai ba dole sai sun zama iri ɗaya ba. Yana daga cikin mummunan ladabi wajen zamantakewa da mutum, idan yana baka labari ka yanke masa magana bai gama ba. Aw tubdirahu ila tamami maftada'a bihi, ay turiduhu annaka ahfaza, ay turiduhu ko turihi annaka ahfazu lahu minhu, ko ka ce ya maimaita ma maganan da yayi dan ka nuna kafi shi riƙewa, ko ka nemi dai yayi ma wani abu na magana, kai dai ka nuna masa kaman kafi shi ƙwaƙwalwa. Ka ban mutum kawai ya maganansa, abin da zai yi ya faɗi ya gama faɗi. Kar ka riga shi wajen cewa ko ka nemi ya nemi na maganan maganganu ka nuna kafi shi ƙwaƙwalwa, baya daga cikin abin nan ɗin hikima. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce, al-mujalisu bil amanati wa inna ma yatajalisu rajulani bi amanillahi azza wa jalla, fa in tafarraqa falyastur kullum minhuma haditha sahibahu. Wato manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, al-majalisu bil amana, abokan zama, wato waɗanda suke zama wuri ɗaya, kowa ana so ya kula da amanan juna wurin zama. Wa inna ma yatajalasu rajulani bi amanatillahi azza wa jalla, mutane biyu sukan zauna, idan suka haɗu su biyu suka zauna suka tattauna ko suka yi wata magana, to suna zama ne da amana Allah tabaraka wa ta'ala. Kowa ya ji tsoron Allah.
Ka abin da aka tattauna. Fa idza tafarraqa, idan suka rabu, kowa ya tashi, falyastur kullum minhuma haditha sahibahu. To kowa ya kiyaye labarin da suka yi shi da wani, kada ka je ka faɗi abin da kuka tattauna da shi. Haka muke? Ku biyu, idan za ku zauna ku biyu, lokacin da kuka ware ku biyu, kai da abokinka, kuna zama ne bisa amana, kuna tattaunawa ne. To a lokacin da kuka zauna, Allah na tare da ku. Idan kuka tattauna kuka rabu, to daga nan kowa ya rufe abin da suka tattauna da juna. Kakka je ka ba wani labari cewa ga abin da kuka tattauna kai da mutuminka. Ruwiya an Isa alaihi salam annahu qala: jalisu man tudhakkirukum billahi ru'yatuhu, ay wa yazidu fi amalikum mantiqahu. Ko? Eh, shaka ne ko? Sannan wa yuraghibukum fil akhirati amaluhu. Idan za ku zauna, to ku zaɓi mutane guda uku, su ne abokan zama. Ba sai mun gaya ma akasin ba, duk da wani dolan shi kullum idan aka gaya mai abu aka ce ga daidai, to sai ya koma wajen ba daidai mai ce kenan in ne ba in na ɗau wancan fa, to ka ɗauka. Ai idan aka gaya ma daidai a matsayinka na mai hankali, to an koya ma hikima, fawaid, mawa'is. Amma mutumin da ba zai iya gane abu ba, wannan baya da za a yi da shi. Aka ce Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya ce in za ka zauna da mutane, to zauna da kala uku ɗin nan. To mafhumul mukhalafa kaga ba sai ka nema ba, tunda an gaya ma guda uku ne kadai, wanda bai cikin su ina ruwanka da shi kuma? Man tudhakkirukum billahi ru'yatuhu, wanda idan sadda duk kuka ganshi zai tunatar da ku Allah. Duk wanda in kun ganshi, wanda kuke zamantakewa da shi, wanda in kuka haɗu da shi zai dalilin shi za ku tuna Allah. Ku diba sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da yawa wani kasuwa ma yake shiga, in ya shiga kasuwa kawai, tabi'ai ma an sa in suka shiga kasuwa kawai da an gansu a kasuwa sai a fara ambaton Allah kawai, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa. Domin abin da za su ce, jama'a, kada ku bari kasuwancin ku fa ya mantar da ku ambaton Allah. To an saba da an gansu kawai sai a fara ambaton Allah. Waɗannan su ne abokan zama. Ɗaya kenan. Wa yazidukum fi amalikum, wa yazidu fi amalikum, fi ilmikum, ko fi ilmikum mantiqahu, wanda maganansa kuma za ta ƙara maku ilimi. Idan yayi magana, kun ga in kun ganshi za ku tuna da Allah. Idan yayi magana za ku ƙaru wajen ilimi, za ku ƙaru. Wannan shine wanda ake so a zauna da shi. Sai dai saƙon ba mu san su muke gaya mawa ba. Wataƙila ka ɗauka na kusa da kai suna ji, ba sa ji, wataƙila sai na nesa ne za su ji. Domin abin yana bani mamaki, mutane ana ƙoƙarin yadda za a yi a taho da su, yadda za a yi su gane abin nan, amma mutane yau sun shiga wani irin kogi wanda kama rasa ma irin tunanin da suke. Ya shiga abin da ba ruwan shi, ko ya shiga abin da bai ma san yadda za a yi ba, a yi ta rigima da kai saboda gobe, kai kuma ɗan yau ne baka sani ba. Ka tafi makabarta kuma an yi ta rigima da kai, an kwana rigima akan abin da bai ma shafe ka ba, kuma kai baka san ma ko kana nan ɗin ban da kai ba. Nawa kenan? Wanda in yayi magana, in kun zauna da shi, dalilin ganin shi zai tunatar da ku Allah. Sannan in yayi magana abin nan ba, yazidukum fi ilmi wa yazidu fi ilmikum mantiquhu, sannan maganansa kuma za ta ƙara maku ilimi. Wa yurghibukum a fil akhirati amaluhu, sannan idan kuka kalli irin aikinsa kuma zai kwadaitar da ku lahira. Don kuka ga irin aikin da yake sai ku ce kai, gaskiya kuma bari ku dage, kamar su wane a gansu sun dage suna ta ƙoƙari, ya kamata mu ma mu dage. Wannan shine abin da ya kamata mutum ya sani kuma mutum ya amfanar da kanshi, sai dai kuma wa zai ji? Allahul musta'an wa ilaihil ma'adhira. Saboda haka kawai mu sanan ne. Jiya nan sai da na fita nan wurin, bayan da muka tashi nan, da aka tashi karatu, muka gaisa da wani dattijo da yayi magana yake gaya min wani ɗalibi ya zo an shi littafi zai kai mota, ya ce wannan kullum yana ƙoƙarin ya zo abun nan ba, amma ya ce sai an yi da gaske saboda surukin shi Shi yake ce mai wai a wannan shekarun menene, wai menene mutum zai yi da maganar wai makaranta a wannan shekarun, duk karatun da mutum yayi. Kuma dama na gaya maku ana cewa mutane haka nan, mutane za su iya su gaya masu ce menene za ka yi da karatu wai a wannan shekarun? Kuma ba wanda yau aka kai inda zai gamu da wanda ya fi kowa kuɗi ya iya zuwa ya ce mashi wai me zai da kuɗi har yanzu. Kana zuwa kai mai wannan maganan zai sa ka cikin number one mahaukaci. Wanda ya fi kowa kuɗi har yanzu ba a samu kwamiti da za su je su yi mai magana su ce dan Allah ya daina neman kuɗi haka nan ba, sun isai. Shekarun shi ya wuce ya daina, ya ci gaba da neman kuɗi. In ko aka je aka yi mai wannan magana, duk sai ya sa su a cikin nan mahaukata. Amma mutum kana zuwa makaranta, kawai ka zauna cikin masallaci, ka je ka samu addu'an mala'iku, ka samu abin nan, ka samu wai mutum mai hankali sai gamu da kai ya ce ma wai me kake yi da karatu har yanzu, wai menene ma abin da kake yi wa ba shi da amfani. Saboda ya janye ka, ya zauna, so yake ku zauna majalisar hira, ku ta hira. To nan dai kun ji abin da aka ce, in za ka zauna da mutane ka nemi guda ukun nan: wanda idan ka gan shi zai tunatar da kai Allah, wanda idan yayi abin nan ba zai ƙara ma, in yayi magana zai ƙara ma ilimi, wanda in ya aikata wani abu zai kwaɗaitar da kai zuwa ga lahira. Qala Mus'ir bin Kudam rahimahullahu ta'ala, yake cewa, yace menene rahmanul, menene naku yace rahmanullahi man ahada ila uyubi, yace rahmanullahi man ahada ilayya uyubi fi satrin baini wa bainahu fa huwa an-nasihu, fa inna an-nasihata fil mala'i taqri'un. Yace amincin Allah ya tabbata ga wanda ya nuna man aibobi na daga ni sai shi, ina da ba daidai ba, ina yin kurakurai, sai ya keɓe ni ya nuna man kuskure na, ya ce abin da nake ba daidai ba ne. Fa huwa an-nasih, wannan shine mai nasiha na gaskiya. Fa inna an-nasihata fil mala'i taqri'un, domin yi ma mutum nasiha a cikin mutane wannan zargi ne, wannan illantawa ne. Ya fito ko? Iyyaka wa kullu jalisin la yafiduka, yace ka shedinka da zama da duk wanda ba zai fa'idantar da kai ba ta waɗannan ɓangarorin. Ka kiyayi aboki wanda yake la yafiduka ilman wala takassubin minhu wala taksubu minhu khairan. Yace ka shedinka da zama da aboki, ka shedinki da zama da abokiya wadda take la tafiduki ko la yafiduka ilma, wanda baka karuwa da shi ta ilimi ko kaɗan, ba abin da zaka amfana da shi ta wajen ilimi, sai dai kawai ya kwaci naka, ko in ma yana son nakan kenan. Wanda za ku zauna da shi baka fa'idantu da shi a ilmance ba a wani abu, ka shedinka da shi. Wala taksubu minhu khairan, kuma ba za ka samu wani alkhairi na duniya a wurin shi ba, ba za ka koyi komi ba. Shi bai amfanar da kai ta ilimi ba, shi a duniyance ko baka amfanan komi da shi ma a duniyance. Ka shedinka da zama da wannan. Wa iyyaka wa iyyaki wa iyyaka wa iyyaki wa tulil mujalasa liman la yafiduka ilman nafi'an. Yace ka shedinka kuma ka shedinki ke ma, ki ji kowa da kowa nan, iyyaka wa iyyaki, ka shedinka ka shedinki wa tulil mujalasa, mutum ya daɗe wajen yana zama da mutumin da man la yufiduka ilman nafi'a, wanda ba zai amfanar da kai da wani ilimi mai amfani ba. Ka shedinka ku daɗe tare, ka shedinki da shi, ka shedinka da wanda za ku daɗe zanne baka fa'idanta da ilimi mai amfani da komi. Fa innal asada, domin zaki fa ku sani, nama ya tajarrau alaiha man adama nazara ilaiha, shi zaki yakan faɗa ma wanda ya kura masa ido ne sosai. An yi magana, masu ilimi suka ce zaki ne aka zo daji, ya ga yaro kawai ya taho, ya je har ya shafi fuskar nan tashi da abun nan ba, ya kura mai ido, ya zo ya shafe shi, ya ce wannan bai san ne ba, shi kawai ƙyale shi.
Amma wanda ya ga ya kura mai ido yana abun nan mai ce wannan ya san ni, saboda haka dole mu gabza da shi, domin da ganin kallon da yake man ya san ni, saboda haka ya san ko ni wane ne, dan haka ga shirin da yake. Amma kaga wannan da ya zo bai san shi ba, ya je ya shafi goshin shi ma ya ce mai wannan bai san ni ba, yaro ne wannan bai san ni ba. Wanda ya kura mai ido, wannan ya san ni, shiri yake yi, kafin ya shirin nan bari in diran masa. Kun da ya ce to kashe dinka. Waƙila azhadun nasi bil alim ahlahu ay wa jiranuhu. Kuma ba haka ba ne? Ko sai mun yi fassara na a rubuta ka ne ko? To a aikata ba haka ba ne malama ka? Azhadun nas bil alimi ahluhu, wanda suka fi gudun mutan wajen malami, in kana malami, wanda suka fi su nesa nesa da kai iyalan gidanka, wajiranuhu da makwabtanka na kusa, su ne ba za su so ka ba. In dai kana yawan ka ce Allah ya ce, manzon Allah ya ce, wanda zai fara faɗa da kai iyalan gidanka, haka nan makwabtanka. Saboda haka waɗannan likasaratil ittisali bainahum, saboda yanan ganin shi da suke ta yi, saboda haka kai ne abun nan banza. Kuma ko yanzu din ma in ka tsaya ka zo ka ce idan ka zo yanzu ɗalibanka wanda suke kusa kullun da kullun, in za ka ji an fara taka ka zo ne, wallahi idan ka tafi wani wuri, ba ma son mu taimako magana ne. Akwai wanda na haɗu da shi a Masjidu Quba, ya ce da baban da kakan shi ma ya ce a taka haifa, ya ce ba dan yau yana iftar ba sai ya kai ni gidan shi, ya yi hurhura gaba ɗaya nan da ya ganni fashewa da kuka yi. Ashe zai haɗu da ni kafin ya mutu. Wallahi na gaya muku, a Masjidu Quba. Tawa nan fa kamu arha, wani ka yadda kawai ya ɗauki hoto da kai, wallahi na gaya ma sai ya zo abin nan sai ya gan shi wani abu daban. Mata ka wanda suka zo, na ce ba zai yiwu ba, ku yi haƙuri, masu haƙurin ci, dan Allah ku yi haƙuri. Mata sun zo su ce dan Allah malam ka bari, da Allah bari dan tsugun, na ce a'a, da Allah kada a yi, kada ya jawo fitina, a bari, kada a yi. A wanda ke kusa ba shi da lashin shi ma ake zo makarantar ma, inda ya zo ba ya ganka a yau na faɗa da shi. Wani zai zo ya jira, idan mutum ya zo ya ce man zai za abin nan ba, wallahi wani idan na zo, akwai wanda ya gamu da ni ya ce dan Allah so ke ma magana, ya ce mai ai kaga inda na nufa bayi zaɓi, sai da ya jira na je bayin nan, kuma wata ran kasan dai bayi sai an bi layi, aka je na bi layin na gama na fito, yana nan tsaye na jira na. To a nan akwai wanda zai zo ya man sallama ƙofa, ina ji in ce mai ina zuwa, wallahi ba zai jira ba, ba zai jira ba. Kofa na ji na ansa sallama, na ce mai ina zuwa minti ɗaya ko har sai na faɗi minti, wani ce minti 2 ko minti, na leko na ce ina mai sallama, ya tafiye shi, babu abun. Amma fa saboda menene? To matsalar kaga na kusa, kalli waɗanda suka kewaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kalli waɗanda suka yi irin bajinta ta ban mamaki, ya ka gansu? Na kusa ba aglabiya ba da shake cin nasara ba. Wallahi na kusa aglabiya ba da shake cin nasara ba. Na nesa, wallahi na gaya maku, ba wai gori nike maku ba. Kun ga wannan aikin da kuke gani, wallahi ina gaya maku, idan aka yi maganan aka kasa gudunmawar da ake samu kashi 10, wallahi ina gaya maku mafi aglabiyan sai an ɗauki wajen bakwai ko takwas wanda ba su taɓa zuwa wurin nan su suka ba da gudunmawar nan, ba su taɓa zuwa nan suka zanna ba. Daga nesa ne ake yake tafiya. Dama kuma na gaya muku. To ma yanzu ko ba mu yi maganar nesan ma, aka yi maganar shi babban wurin da aka yi maganar wanda to ya taba zuwa nan ya zauna ne? Bai taba zuwa ba. To saboda haka al'umuru biyadillah, haka ake, shi yasa ake ta yin kawai, amma ba ta aka yi wane da wane ba. Ko ina akwai waɗanda ba yadda za ka yi abin nan ɗinsu, akwai waɗanda su dama haka suke, akwai wanda kuma shi kawai ba kama san inda za ka sa shi ba, akwai kuma waɗanda yake su kuma suna nan ɗin masu ƙoƙari. Shi yasa in ka tashi maganan ba ka yin jam'i, kawai sai ka ce akwai waɗanda su kan ba haka suke ba.
Amma dai in maganar karatu ta zo, dole ne sai a yi magana. Na'am.
Akwai wani daga Sokoto ke cewa matar shi kuma hannun ta Saudiya.
Ya kira ni.
Karan kanshi ma murna yake, ba ma matar ba.
Ya kira ni, ya ma kira ni jiya da daddare sosai, ya kira ni. Ya ce matar shi ta abu da ita da yaranta, har da yaran shi guda ɗaya na dafa shi, na ce Allah ya mai albarka ko.
Daɗi yake yana ta buga.
Sai wani to Allah dai ya taimake mu kawai, shi kenan. Abin da ake mana zato, Allah sa Allah ya mun fi haka, ba ƙarya ba ne abin. Zo ga sai ta ja mutum ya je can kawai ga mutum duka a banzan bazara. Allah ya tsare mu. Umar dan Khattab radiyallahu anhu, anan muka karanta da aka zo wata rana ana tafiya shi da sahabbai, ba a san zai waiwaya ba, kawai ya waiwayo malam, sai suka faɗi, wasu suka faɗi kawai ba ƙasa. Da ya juya sai fashe da kuka, ya ce, "Ya Allah, Allah ka sa yadda ake ganin mu a nan duniyar nan, a lahira mun fi haka. Kada a zo nan mutum ana ganin shi mutumin kirki, sai an je lahira gan shi yan wuta ko bai yi ba." Allah tsare mu. Wannan shine kawai. Ina ne? Saboda haka wannan shine abin da aka yi maganan, kada mutum ya yadda ya riƙa zama waqi. Shine wannan ashadun nas bil alimi shine ahluhu wa jiranuhu li kathrati al ittisali bainahum. Kullu shay'in idha tukurrira yumallu illa kalamullahi wa kalamu rusulihi. Yace domin saboda yawan haɗuwa da suka, aka ce kowane mutum in aka yi ta yawan maimaita kowane abu, aka yi ta yawan maimaita shi, akan ƙosa da wannan abun. Illa kalamullah, sai magana Allah tabaraka wa ta'ala, wa kalamu rusulihi, da maganan manzanninsa. Shi yasa ake so mutum yayi ƙoƙari kafin kowa ya ƙyale ka, ya zama kana da wani kaso na littafin Allah da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan bakin ciki ya dame ka, kowa ya rubu da kai, sai ka koma ka hira da Allah. Shine ka ɗauki alƙur'anin nan ka karanta. Duk wanda ke so ya magana da Allah, to ya karanta alƙur'ani. Duk wanda ke so ya magana da manzon Allah ko ya magana da bayin Allah nagartattu, ya je ya karanta sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka ɗauko littafin hadisi ka karanta, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ayi kaza ko ya ce kada ayi kaza. Ka karanta tarihin rayuwarsa, ka karanta tarihin rayuwar sahabbai. Za ka ga wata matsala idan ka karanta ta, kamar sai da aka saurare ka sannan aka baka hukunci, sai ka ji Allah ya raba ka da wata damuwa. Wannan shine maganin damuwa. Kamar yadda ran nan muka karanta a wani littafin ya jawo mana hankali kan Raudatul Uqala, ka yi ƙoƙari kafin tsufa ya kama ka, ya zama na kana da littafin nan, domin zai ɗauke ma takaici, zai sa ba za ka ƙosa ba, ba za ka riƙa damuwa da waɗanda suka ƙyale ka ba. Hasali ma idan kana yawan karanta Ƙur'ani, ka saba da karanta shi, ka saba da karanta maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi idan ka ji kayi wani baƙon da baka saba ya zo wurinka ba, wanda zai ɓata ma lokaci, sai ka ji damuwa, sai ka ji kawai alaman zai ɓata ma rai, zai dame ka yanzu, saboda wannan zai ci ma lokaci a banza. Ya fito ko? Yana abun nan ma, ina ne naku yace jamal kutubu yudraku ay min qara man qaraha malalun aw futurun aw min aw sa'ama suwal qur'anu fa fafham wastami' li wa qawlul mustafa ya dhar shahama. Yace jamal kutubu, dukkan littattafai in ka zo abin nan kana karanta su, kana karanta su, to zaka ji mutum ya sare yanzu. Idan mutum yana yudriku man qara'a, jamal kutubu yudriku man qaraha, wato sarewa, kamar mutum ya ji ya sare, sarewa takan kama mutum. Duk littattafai ka tattara su, idan mutum yana yawan karanta su, to zaka ga man qaraha zai zama ya samu abun nan ɗin su malalu, zaka ji ya samu kosawa, ya gaji. Wannan ba au futurun, ko ya ji ya yanke, ya ji kawai shi gaskiya ya gaji. Au sa'ama, ko ya ji ya kosa saboda karanta su. Su alqur'ani, in ba alqur'ani ba, shi alqur'ani in ka ji kana karanta shi kana jin damuwa, har yanzu kana da ciwo ne tukuna. Ka ci gaba da karantawa, ka dage har ka samu waraka, zaka ji ka daina ji daga nan. Lokacin da kake ganin da ka ɗauko shi sai gyangyaɗi ya kama ka, ka fara hawaye, ka fara jin ƙaiƙayi a kunne, Ka fara jin ƙaiƙayi a maƙogwaro. Idan ka aje kuma sai ka ci gaba, ka ji ka tangaram. Ciwo ne tare da kai yanzu. Ka ci gaba da dagewa a haka kana yi, kakka bari. Za ka ji daga nan a hankali ciwon nan ka fara warkewa, har za ka ji ka koma tangaram. An zo gaban wani daga cikin magabata, wani ya ba da labari ya ce shi kullum idan ya zo wajen karatu da ya zauna sai ya ji kawai gyangyaɗi ya kama shi, sai ya ji kaza ya kama shi, sai ya ji ƙaiƙayi, ya ji kaza, ya ji nan ba daɗi. Amma in aka bar karatun ko ya tashi daga wurin sai ya ji ya koma tangaram. Sai ya ce abin da za mu yi ma yanzu, ka riga kai jaki ne kawai, amma kana da fata irin ta mutane a jikinka, zuciyarka ta jaki ce. To sai ka ci gaba da ka yi ta shan magani, ka yi ta shan magani, sannan za ka dawo daidai da fatarka. A fata mutum, a zuciya mutum. Amma yanzu a fata mutum, a zuci jaki. Ku dan daure da kalmar, ba ta da daɗi, amma wallahi haka take. Saboda haka in ka fara yi ka ji yana damunka, kana da ciwo ne, ka yadda kana da ciwo, amma ka ci gaba da shan maganin, kai ta yi, kai ta yi, kai ta yi, kai ta yi, za a ji da izinin Allah kuma kana addu'a za ka ji ka samu sauƙi. Fafaham, ya ce ka saurari wannan magana, wastami'li, ka saurari magana ta. In dai Qur'ani ne kake karanta, shi ne wanda zai baka magani. Wa qaulul Mustafa, da kuma maganan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya za shahama, ya mutum mai himma mai daraja, saurari wannan magana. Wa qala akhar, wani yana cewa ya bunayya la tumakkinin nasa min nafsika fa inna ajra an-nasi ala as-siba aktharuhum laha mu'ayanatan. Yace ya bunayya, ya ɗana, la tumakkinin nasa min nafsi, kakka yarda ka ba mutane ikon da za su keta ka, kakka ba da wannan dama. Fa inna ajra an-nas ala siba, wanda yafi wato abun nan ba, wanda yafi farmaki ko wanda kerkeci ko namomin daji suka fi jin haushi su faɗa masa, shine wanda ya riƙa kallon su, ya riƙa damuwa da su, wanda ya nuna yana kulawa da su. Amma idan ya zama na wato kai abun nan ne, ba ruwanka da su, shikenan kakka ba mutane iko a kanka. Ka kiyayi mutane, ka san yadda za a yi ka sha maganin zama da su. Qala sha'ir: ra'aytu hayatal mar'i turkhasu qadruhu fa in mata aghlathu al manaya at-tawa'ihu kama yukhlaqu ath-thawbu al-jadid ibtidhaluhu kadha tukhlaqu al-mar'u al-uyun al-lawami'u. Yace ra'aytu hayatal mar'i, ya ce na lura da rayuwar mutum, turkhasu qadruhu, matsayinta yakan ragu, a riƙa rena mutum, a riƙa ganin shi kaman ba kowa ba. Fa in mata, amma in ya mutu, aghlathul manaya alwata'ihu, sai ya zama na mutuwa ita ƙara masa daraja, a riƙa cewa oh, a da shaidawa ne, ashe dama kaza ne, ashe wane dama abun nan ne, da yana da kirki da abun nan ne. Yanzu mutuwa sai ta ƙara masa daraja, a riƙa ganin cewa abun nan ne. Amma mutane suna ta ganin ka ko da yaushe, kuna ta abun nan tare da su. Kada ka ba da kanka, ka samun kayi iya abin da za ka yi na tsare darajar kada abun nan ɗinsu. Kama yukhlaqu thawbul jadid, ya ce kamar yanda in ka kalli sabon tufafi, ina ka yawaita sa shi ko da yaushe, ai ta abun nan ɗinsa, zaka ga ya tsufa nan da nan, za ga rubutun shi ya goge ko abun nan ɗinsa ya goge. To haka nan kuma kaza tukhlaqul mar'ul uyunul lawami'u, haka nan idanu da suke ta kallon mutum ko da yaushe arha, haka suke rena shi, suna ganin shi ba kowa ba. Shi yasa zaka gani mata wani lokaci a gida sai su yi wani karin magana, idan suka ga yaro baban in ya shigo kawai yana wani abu da baban ya ce mai kai bari, kawai zai bari. Ita ko da ta ce bari bari, kawai zai ki. Ina aka tambaya aka ce a wani lokaci har sai ta ce da Allah ka ce yaron nan ya bari. Ke ki ce mai bari mana, ta ce ba zai bari ba, ai dama an ce ido wa kare na. Haka ne ko ba haka ba ne? Yanzu ya fito abin? To haka yake. To na kawai ka san yadda zaka zauna da mutane. Wannan shine abun nan din sai ce kama yukhlaqu thawbul jadidu, yanda ka san sabon tufafi yakan tsufa saboda yawan amfani da shi, yawan abu, kaza tukhlaqul mar'ul uyunul lawami'u, Haka nan mutumin da ake ganin shi ko da yaushe ana ganin abun nan ɗinsa, to yawanci haka mutane suke rena shi. Saboda haka ba su gane mutane. Kuma auna ka gani, mu yanzu in malamai aka yi magana, in shugabanni aka yi magana, duk wanda baya nan, to shi mutanen mu suke dawowa su ce ashe dai gara shi, ashe dai wani mutumin kirki ne. Suka ji kwakwa a hannun wani, zo su ce tab, ashe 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 ga yadda aka yi. Yana da wasu suka ce shekarar mu 7 yanzu kenan aikin kawai dawafi muke yi gaskiya. Na ce a ci gaba da aiki, Allah Allah ba mu sa. Suka ce wallahi shekarar mu 7 yanzu, dama na gan su ba na ba da ce wallahi na gan su, na san su, na gan su. Suka gane wani, assalamu alaikum, muka gaisa, dan Allah ɗauke mu, mu muna nan da yanzu kawai ba za mu dawo ba sai mun ga abu ya tafi daidai. Muna nan muna ta dawafi, Allah ya ba mu mafita. Na ce amin, a ci gaba da dawafi, Allah ya ba mu mafita. Kuma inda suke dawafin mai wahala, tunda a sama suke yi. Shekarar su 7 suka ce yanzu ana ba su dawo ba tunda suka tafi shekara 7 aikin su kenan. Malam Sani, to mutane sun ci gawayi, an ba su gawayi da ashana na? Oh, har da kai ma ka sani ashe. Wato sai da aka ba da hadda abin da huwa kenan. Aka ba da gawayi, aka ba da ashana da indomi ko? Ga wannan in an samu an shi indomi a dafa da sabulun wanki kuma in an tashi daga bacci. Eh? To. Saboda haka yanzu shi caye sai ya mai da kuɗi, ya mai da indomin shi. Gawayin nan da ya raba sai ya mai da abin shi. Haka ne? Ai ba wani ɓoye wannan maganar dan ka faɗe ta, ba wani wanda zai ce maka kai ba daidai ba. Shi ya faɗi da kanshi, ya ce ya kashe kuɗin shi ne fa. Ko ba ka ce ba? A daina mai maganganu. Ya ce su wannan eh? Ya ce shi fa kuɗi, shi fa wannan mulkin ya san ba ci kuɗin shi fa ya biya ya sawo abin shi. Saboda haka yanzu sai ya mai da kuɗin shi, kada wani ya zo ya mai magana. Kuma duk abin da ake yana magana? Kawai in ka ji zai magana, to inda ya ga kuɗin nan ba za su kuɗin nan su zai mai, sai ya maida su sannan zai fara magana akan wani abu. To yanzu na maida kuɗi na yanzu, tun da haka ne ya maida ya ci riba. To za a yi wani abu daga nan a yi. Amma yanzu kam ta kuɗin shi yake. Kuma kai yanzu wace kotu za ka yi shi ka ce ya yi laifi? Na? To, an ce ga abun nan amma ba za ka ci ba, amma za a sai dama. Kuma ya ɗau kuɗin shi ya bayar, ya ce ga waɗanda za su yawo su yi rabo. Wannan kowa da kaga abin da aka bashi nan, mutanen shi su suka faɗi irin kalan da aka san an bashi zai ansa ya biyayya. Wanda aka san an bashi gawayi da ashana zai biyayya, an bashi gawayi da ashana. Wanda aka san sai an kai ga an bashi mota, an bashi. Wanda aka kai ga kowa da abin da aka yi tunani wakilan shi suka ce ga abin da za a bashi sannan yayi. Kuma wannan maganan ba tun yau ubansu ya faɗi masu ba, shi can ya gaya masu shekaru can da suka wuce, ya ce ‘yan arewa maganin su tsaba, kaman kaji ne, in an watsa masu tsaba ba ruwansu da tunani, kawai za su caccaki tsaban nan su ci kawai, shi kenan babu. Don haka yana gaya ma mabiyan shi ko nan gaba in suna so su kafa gwamnati, yadda za a yi su kama arewa su watsa dawa. Ko ba haka ba ne, Allah waƙa? To ba haka kuma ya zo din ya ce ya tuno da maganganun nasu, mentors ɗinsu suke cewa su ne their mentors. Su haka abin da suka ji daga manyan su shi suka riƙe, suka ce za su watsa wa mutane kuma su tsatsaga, kuma sun watsa sun tsatsaga. Ko baka tsatsaga ba, an tsatsago an shigo gidanka kuma ta kama ka. Ko kai baka tsatsaga ba, an tsatsago an zo gidanka da kuma, kuma ta kama ka yanzu. Malam Sani, me kace? Na? To, Allah ya ba mu mafita. Shine kawai. Amma yau irin yadda ake keta hurumin mutanenmu, ƴan uwanmu, danginmu a wurare, malam, in kana jin abin nan ba za ka so ka ji ma abin da an gaya ma guda ɗaya, wallahi ba ka so ka ji labari na biyu. Allah ya ba mu mafita. To wannan dai shine dai gashi nan. Wa qala ba'd ulama yasifu ahla baladihi, wato wani mutum yana sifanta abun nan ba, yana yasifu ahlin ko yasifu, qala ba'd ulama yasifu ahlin, yana cewa amma baladihi ya kamata ko ya abun yake ne, yace baladuhu yarawna al-ajiba kalamal gharibi wa ammal qaribu fala yu'jabu.
Wa jawabuhum inda ko ta'anifihim ay mughniyatul hayy la tutrabu. Yace wani mutum yana, wani malami daga ciki yana faɗin abin nan ɗinsu, yace baladuhu yarawna al-ajib kalam al-gharibi, suna ganin abin da ke burge su, wanda yafi burge su shine maganan bako. Ba za ku gane wannan ba wataƙila sai in ka zo, in kuna magana da kai da matarka, kuna magana ilimi, komin karatunka, to ɗalibinka a islamiyya ya fi ka daraja. Idan ka faɗi mata wani hukunci, za ta ce a bari sai ta je makaranta ta tambayo malaminsu. Alam alarama. Eh? In ka ga ta darajanta karatunka, shi malamin ne yayo nahawu ko sarfu ta kasa, ya ce sai ta yi, eh? Sai ta ce kai fa ba malamin ta bane, ita fa malamin su ba haka yace ba. Ku ta gaddama kai da ita a ɗaki, ta ce ba malamin su ba haka yace ba. To balle yanzu take da malamin TV, ya faɗi matsaloli kawai ta ce yawa ga shi take saurare, duk abin da za a faɗi in ba shi ya faɗi ba, ba za ta yadda ba. In ka gama gaya mata ce a ita fa ba haka malami wane ta ji, ita shine malamin su, kuma ta ji ya bada fatawa, shi ya ce kaza. Wani rana wani da suka fara rigima da matan, ya ce mai kai ba a rigima da su, haka suke koyina. Wai ya ce mata ya yi mata fatawan azumi ca mai ciki idan ta sha, ta ci, ta sha abin nan ba da azumi ga hukuncinta, wannan ga hukunci. Ta ce sam su ba su malaman su ce masa malam wane cewa yayi kawai in dai ka sha azumi ba wani wanda ya ce ka biya, ba ruwansu. Na ce eh to ka gani to malam, kuma wannan maganan sai da aka yi magana ce babba. Akwai wani dattijon malami, Allah ya saka masa da alkhairi, shi ma ya yi wannan fatawan, amma daga baya da kanshi ya dawo ya ce shi ya yi wannan fatawan, amma ga yadda Sheikh Salihul Uthaymin ya faɗi a cikin Sharhul Mumti' cewa mai ciki idan tana azumi sai ta sha, to za ta biya azumin nan, kuma ana la'akari da abu biyu ne. Idan ta sha saboda ita kanta, shikenan za ta biya azumin ne kawai, ba sai ta ciyar ba. In ta ci, ta sha, ta ci abinci amma ta dalilin jaririn ne, ba don ita kanta ba, don jaririn ne, to za ta biya azumin kuma za ta ciyar. Ce shine fatawa, shine abin da za. Amma suka ce ina, su malamin su ba aka yi ba su fatawa ba, saboda daidai da tsoho ne kawai, wanda ya kasa kawai ita ma ta kasa ne, da aka bar ruwan su, malamin su ba su daban, za a yi faɗa da shi. Ya ce kai ba a faɗa da su, kowa haka yake, ba shine malamin ba. In kaga ka zama malami, to an yi mata abin da za ta kai ma malamin ne dole, tana tsoro kuma zai mata rashin mutunci, to sai ta yadda ta ce idan Allah yau kam ta yadda kai mata nahawu, an kawo nahawu daga makaranta ko sarfu ta kasa, to yanzu da Allah taimaka a yi sarfu. Ya malam sabo ne, to ai ni kuma ina mura ba, kada zo je kai mai muran nan, an ce sun kada yaro je mura ta dafke shi. Yau ba alaramma ina mura sosai, kada jariri ya ɗauki mura, ba daɗi. Sun ce ana ɗauka, kaga kada ya zo ya kwasa. Kuɗin ma yana tsoro kada wani ya kwasa. To ya za yi? Saboda haka wannan yarawna al'ajiba kalamal gharibi, suna ganin maganan da take burge su ta ba su sha'awa shine maganan bako. Wa ammal qaribu fala yujabu, amma na kusa bai da wani burgewa. Wani yanzu daga kadiwa ba za a zo ana karatu na ana shi yasa mu ba mu yi ma. Idan aka zo aka ce to yau babban shehin malami za a ɗauko shi, zai zo nan zai muhadara, to wurin nan ba zai kwashe mutane ba, zai muhadara. Saboda haka za a zo, saboda haka wasu za su riƙa rubutuwa, me yasa malam ku ba kwa gayyato manyan malamai su zo su yi muhadara? Ba mu iya ba mu. Mu kawai abin da muka iya nan littafi, za mu zo mu yi juye ban ƙwarya ta da littafi, ba za mu yi muhadaran ba. In kuma ba haka ba, mu muka ce mu yi muhadara, idan aka yi ta to ba mai fita sai ya maimaita abin da malamin ya ce. Tun ba ka bai zo ya je ya yi karatu, shi ya zo ya yi karatu littafi guda, ya zo ya riƙe abin shi ya tafi da shi, kuma ba wanda ya riƙe, to me kenan? An ci lokaci awa 2. In an yarda a riƙa yin haka a yi, yanayin ya gama mu ce to shi kenan yanzu ba mai tashi, yanzu ga takardar malam da ya ce zai magana akan abubuwa guda takwas, kai kawo biyu, kai ma kawo biyu, kai ma kawo biyu cikin abin da ya faɗi. Ba wai a ta magana ana Allahu akbar gama, to me aka ce?
Baka riƙe ba? To zo da littafi. In yayi ta takarda ko kuma wani abu, sai ba mu takardan ya mu raba muku. Shikenan, ka abin nan. Nan makaranta ce, so ake kowa ya zama ya koyi wani abu. Ya ga mutane da yanzu mutane ba za su wurin ba zai ɗauke mutane ba. A ga ce a ce an gayyato babban malami wanda zai zo zai muhadara, saboda haka ai ta sanarwa a bututu, ai ta sanarwa a pages ko ina, a ce za a yi babban muhadara, a zo a gama. Ya zo yi muhadara a gama, in ba yi sa'a ba da za a tara mutanen nan kashi 10 wanda za su maimaita abin da ya ce, kashi 1 bisa 10 abin da ya faɗi ‘yan kaɗan ne. Wasu ma suna wurin ma suna jin abin da ake cewa ne, bayan suna gefe suna ta ɗaukar hoto, suna lallatsa waya. To amma fa ya fi burge mutane shine wannan ba mutane ɗabi'a su su rena wanda suke yake kusa. Garibun kalamun ay al'ajibu kalamul gharib, abin da ke burge su. Wa ammal qaribu, amma na kusa, fala yujabu, baya burgewa. To shi yasa kake ganin malami bai burge iyalin shi a cikin gida. Duk karatun da kake yi, ka ji wasu suna cewa wata ma har ai faɗa da ita, ko ba da gaske ba ne, domin wata ba za ta sani ba ana karatun, kai ka zo kai karatun, kai karatun, wata idan ta ji karatun sai ta ce, "Oh, gaskiya wanda suka samu wannan a matsayin mijinsu sun more." Ita fushi ta fito ta ce, "Take ki aure matsiyaciya." To kaga an yi faɗa da ita, amma ita abin da ya dame ta abin karatun ne, ba abin da ya dame ta, ba ta ma yi, ba ta zuwa, ba ruwanta da shi ma. To kada ma mutum ya mamaki, ai tun da Allah ya gama gaya mana komai cikin Alkur'ani, ya ce wa daraballahu mathalan lillazina kafaru imra'ata fir'auna wa imra'a, wa daraballahu mathalan lillazina kafaru imra'ata nuhin wa imra'ata lut. Ku ji ba, kanata tahta abdaini salihaini min ibadina fa khanatahuma falam yughniya anhuma min Allah shay'a wa qila adkhulan nar ma'a dakhili. Haka Allah ya ba da misali ga waɗanda suka kafirta, ya ce ga matan, ga ta nan matan Nuh, ga matan Lut, sun kasance ƙarƙashin bayinmu na kirki, nagartattun bayi, mutanen kirki. Fa khanatahuma, amma suka ci amanansu. Akwai amanar da tafi cin amanar ilimi? Abinda annabawan nan suka zo da shi, suna so su ilmantar da su, suka ci amana. Ba abin da ya kai wannan zafi. Allah kawai yana faɗin shi ne don ya haƙurtar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin yau kana karantarwa, matarka ai karatun, mutane fa har ita kallanta suke, ko zuwa ta wani wuri fa kallanta suke, su ga karatun nan da aka faɗi ita ma tana bi, ba ma ta ƙi. Da za ka yi? Falam yughniya anhuma min Allah shay'a, aka ce wannan bai kara masu komai ba gurin Allah. Wa qila dukhulan nar ma'a dakhili, ranar lahira za a ce ku shiga wuta tare da masu shiga. Ya taba annabawa? Ya cutar da su wani abu? Ku tafi wuta kawai. Haka za ka ɗauka a rayuwar nan, ba komi ba ce ita. Ku zauna kai da wanda za ku zauna. In Allah ya sa kun bi Allah tare, kuna so ku je ku haɗu aljanna. In ba a bi ba, Allah ya raba ku daga nan, kowa ya kama gaban shi, shikenan ta ƙare. A canza ka ko a canza ta. In kai ne kake cutar ta, a canza ka. In ita ce take cutar ka, a canza ba. Ba shikenan ba. Almuhimmi mutum ya bi Allah, shine kawai. Ko ma wane ne ka sa shi haka. Kuma idan kuna zaune da mutum yau, in yana jin daɗinka, Allah ya sani. In baya jin daɗinka, Allah ya sani. Akwai radda za ku rabu, ko ana so ko ba a so. Radda kuka rabu, idan baya jin daɗinka ya huta, sai Allah ya bashi wanda zai ji daɗi. Idan kuma yana jin daɗinka yanzu sai kuka rabu, zai gamu da wanda zai gurza shi ya gano a shekara ya ji daɗinka, shikenan. Amma dai ba an rabu ba, ka ɗauke shi a haka sai ka zauna lafiya da kowa. Alish in wani ne kana gani yana ganin ka tare mai wani abu, ai ta tafiya, wallahi sai an rabu wata rana, ko ana so ko ba su. Ku duba fa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce atani atin, mai zuwan nan ya zo, Jibril kenan, ya ce ya Muhammad, ku diba girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ish ma shi'ta fa innaka mayyit, ka rayu duk yadda kake so, amma ka sautar zaka mutu. Wa abin ma shi'ta, ka so duk wanda zaka so, duk abin da zaka so, fa innaka mufariqu, amma wata rana za ku rabu.
Wa'mal ma shi'ita, ka aikata abin da ka ga dama, fa innaka majziyun bihi, sa a saka ma da abin da kai, aljaza'u min jinsil amal. Wa'lam anna sharafal mu'min qiyamuhu bil layli wa izzuhu istighna'uhu 'anil nas. Ɗaukakan mumini shine tsayuwar shi da daddare, sannan buwaya sai ya ƙyale ma mutane kayan su. Mutane ka gansu da abin su, kamar masu abin su, kowa ya ci kayan shi, zaka zauna lafiya. To wannan shine abin da ake so mutum. Wannan fa magani muke sha kafin a shiga littafin, domin aiki za a yi jajawur. Shi yasa ya fara da hikimomi da fa'idoji da kuma wa'azi, domin ka a fara littafin ya zama mun shiga ba mu gane ba. Shine muqaddima. Saboda haka wa jawabuhum inda ta'anini ko ta'anifihim ay mughniyatul hayyi la tutrabu. Yace jawabin mutane na kusan nan lokacin da za su zarge ka, sun isan magarin, ba shi da daɗi, ba ma sai an kaɗa ganga ko komi ya jawabin na kusan nan wanda za su yi ta aibanta ka wajen ta'anifihim, wajen su munana ma wajen magana, mughniyatul hayyi ya isa garin, la tutrabu, ba wani abu, ba sai an sha wahala ba, maganar su kawai ta isa. Wannan shine, ina ganin ya isa haka. An ja na? Eh, ka ƙyale shi kawai. Wata rana, wallahi wata rana sai ya neme ka, bai samu inda zai sa abin ba, ko kai baka nan ko shi bai nan. Dole ne kawai dai kai haƙuri, kawai dai abu ne bai mutum yana ɗaukan taka tsantsan. Ya ƙare lokaci, shikenan, a bari haka nan, naktafi bi hada. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. اللهم يا ربنا يا أرحم الراحمين، يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. اللهم يا ربنا يا أرحم الراحمين، يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم، اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اختم لنا بخير. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. إلهنا ومولانا، إله كل شيء، لا إله إلا أنت، سبحانك إنا كنا من الظالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. جزاكم الله خيرا وبارك الله لي ولكم.